Mahaifin Nafi'u da ake zargin an kashe ɗansa ya nemi jami'an tsaro da kuma sauran hukumomi da su yi adalci akan wannan batu, su tabbatar da gaskiya kuma su yi hukunci na adalci kan zargin kashe ɗan nasa da ake yi.
Ina kira hukumomin tsaro kasi irin abubuwan da mutane da suke zargin su akan sauran kisa-kisa da suke wucewa. A zo a amfani da kuɗi a rashin gaskiya. Ina hukumomi dukkan na ɓangaren 'yan sanda da shari'a da sauransu, duk abin za a ji tsoron Allah, san cewa fa za a mutu, ba nan za a zauna ba.
Mahaifin marigayi Nafi'u Hafizu kenan da ake zargin an kashe shi a jihar Kano ranar Alhamis ɗin da ta gabata, tare da 'yan uwan marigayin wanda suka nemi jami'an tsaro kamar yadda kuka ji da su gudanar da adalci. Ya kuma yi bayani dalla-dalla kan abin da yake tsakanin marigayi Nafi'u da kuma Hafsatu da mijinta da ake zargi da aikata kisan. Ya kuma yi bayani kan kuɗin da yake tsakaninsu na bashi, wanda ya bayyana ana bin Nafi'un kuma Nafi'un ya gaya masa. Alhaji Hafizu Gorondo, wanda ya asalin jihar Bauchi ne, yana wannan jawabi ne bayan da aka kai gawar marigayin ɗansa Nafi'u zuwa jihar ta Bauchi domin yi masa sutura. A jiya Juma'a kenan, 22 ga watan 12 na shekarar 2023. Kamar yadda kuke gani, wanda a nan gidan aka yi masa sutura, wanda 'yan uwa da iyayen Nafi'u ɗin suka fito suka bayyana roƙonsu tare kuma da yin kira ga hukumomi.
Nafi'u da ɗana ne, ya tafi hidimominsa Kano shekarar shekaru. Akwai mutanen da Allah haɗa shi da su suna zaune, duk hidimomin su komai da komai shine a kai. To har sukan zo nan gurin mu mu zumunta, su kawo ƴaƴan su yi hutu da sauransu, an zauna dai kamar an zama ƴan uwa. Amma yau da gobe kuma abun mamaki, jiya haka kawai sai muka ji da kira daga Kano ƙarfe 10 saura na dare. Mai gidan nasa ya kira mu ya ce ai ciwon Nafi'u a sai na ajali ne. Ita in kalaman ta min kalamai guda uku, amma kalamu su ma ji akwai zargi a kansu. To ina tunani dai a sai yaran na je da su ɗin yan uwansa su sun fi tunani ma akan abin da ke ci. Suka zo gawa suka ce jini ta zuba a ƙasa, sai suka ce ai ba za a ɗauki gawa buɗe ta. Wallahi abun mamaki, ana buɗe gawa sai ga wuƙa a nan, an ciccika masa wuƙa da ƙarfe da nan da zuciyarsa da gefe da gefe, an sassa shi hannaye da kafa. Daga nan muka ce to ai tunda abu ya zo na an kisa ne, magana za ta tashi. Sannan sai muka daga nan sai mu wani daga cikin mu sai kira wasu 'yan sanda, wasu ya zo da government house, aka masa magana daga cikin kira police commissioner Kano, aka yi magana shi, ya tura mu gurin division anguwan. Suka je division da kansa, aka yi bincike bincike, tambayoyi, aka yi matan bidiyo, ta faɗi har yadda ta cuka masa wukan, bata musanta ba, aka mata bidiyo. Shi ma mijin nata kuma irin taimakon da bayar lokacin ta kashin ta masa waya, shine ya zo shine nemo malamin da ya lulluɓe shi, aka ce an masa wanka ba masa wanka ba, kar mu gane an cuci masa wukan, mu ɗauka mu kashe binne shi a asiri tukun. To shi ma an masa bidiyo gudun wanda ya bayar. Sai aka tattara aka bar wasu guda biyu a gidan, muka wuce police station da matan da mijinta da wannan malamin da wani kuma wanda shi dan Bauchi ne kuma abokin Nafi'u ne, wanda shi matan wajen cika masa wuka ta ji ciwo a hannunta ita ma. To shine ya da kimis ta je ya daure mata ne, wanke daure mata. Lokacin da kuma aka masa sutura, ya kamata kama sutura sai mun zo tukunna, amma sai lulluɓe rashin gaskiya shi kuma sutura mu kuma babu wanka ba ko aka ɗauko tsummo aka daure shi. Eh, binciken ne tsakani dai akwai hidiman wasu 'yan kuɗi tsakanin su wanda Nafi yake bin shi wannan ban Allah. Nafi da bakin sa ga min wani lokaci ga yawan kuɗin da ke bin sa, amma ya ce ba zai samu kuɗin ba sai watan 10.
Shi wanda ake ganin mai gidansa ke?
Eh, sai watan 10 yi bai a samu kuɗi ba, sai sake magana ce za a samu kuɗi ƙarshen watan 11. Watan 11 ba a samu kuɗi ba. Da ba a samu kuɗi ba sai aka ce sai ƙarshen watan 12. Da ƙarshen watan 12 yayi sai ya samu Nafi ce Nafi kuɗin nan ba samu, kamfanin mu ta samu matsala. Mai kamfanin ya aure da 'ya'ya mata guda biyu, sannan ya ji kansu an bai sarauta, ainihin sarauta. Kuɗin kamfanin a cikin kashi 100 ya kwashi kashi 40 ya yi amfani shi wajen wannan hidimomin na da je auren 'ya'yansa da hidimar sarauta. Kuma gashi ba tura wani sabon oda ba, gashi ba su isasshen kaya. Kaga tunda babu isasshen kaya, ba sauran sabon oda ba, kaga kenan ba kuɗi ba zai samu ba.
Shi ɗan naka ya gaya maka adadin abin da yake bin wannan ba Allah?
Bai gani adadin kuɗin ba, amma ya ce da kuɗin suna
Duka wannan dai yana zuwa ne bayan zargin kashe Nafi'u da ake zargin abokiyar kasuwancinsa, wato Hafsatu Surajo, a jihar Kano ta yi, wanda kuma bayan kama ta da rundunar 'yan sandan jihar Kano suka yi, ta tabbatar da cewar ita ta aikata wannan al'amari da hannunta. Sai dai zuwa yanzu rundunar 'yan sandan jihar Kano ta tabbatar da cewar za a faɗaɗa bincike tare da tafko duk wanda ake zargi yana da hannu cikin wannan al'amari da kuma gurfanar da su a gaban kuliya. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.